أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ، كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya sake haɗa fuskokinmu a daidai wannan lokaci a wannan masallaci mai albarka na wato jami'an tsaro a wannan gari na Asaba, jihar Delta. Yau 5 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1442. Muna cikin Suratul Mulk, yadda a jiya mun soma bayani akan aya ta 12 wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake magana akan wa'inda suka ji tsoronsa a ɓoye. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Lallai Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa wa'inda suka ji tsoron ubangijinsu bil ghaibi, ainihin wato kalman bil ghaibi maluma suka yi mai fasara guda biyu, kuma duka yana iya ɗaukan ma'anan. Ma'anan cewa bil ghaibi shine suka ji tsoron Allah alhali ba sa ganin Allah, suka ji tsoron Allah. Hakanan yana iya ɗaukan ma'anan bil ghaibi ya zamo halin su mutanen suna jin tsoron Allah a ɓoye a lokacin da ainihin wato ba wani wanda yake ganin su, su kiyaye dokokin Allah, wadda wannan yana daga cikin manyan ayyuka na ibada wadda yake sa Allah ya kankare ma bayi zunubansu kuma ya ba su babban sakamako. Kamar yadda haka ya zo a cikin wani hadithi wadda ainihin wato Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sab'atun yudhilluhumullahu yawmal qiyama fi dhillin yawma la dhilla illa dhillu. Kasan mutane guda bakwai Allah Tabaraka wa Ta'ala zai inuwantar da su ranar tashin alkiyama a wurin da babu wani inuwa sai inuwan Allah. Daga ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa rajulun dhakara Allah khaliyan fa fadat aina, Da mutumin da ya ambaci Allah a ɓoye, yana keɓe shi kaɗai, ya tuna da girman Allah, wannan ya sa idanunsa suka zubar da hawaye. Wannan yana ɗaya daga cikin mutane da Allah Tabaraka wa ta'ala zai inuwantar ranar tashin alkiyama.
Assalamu alaikum. Today is the fifth day of Ramadan, 1442. Yesterday we stopped at the 12th verse of the Surah Tul Mulk, where we said Allah has a special blessing in abundance and forgiveness to those people who fear Allah when they are alone, when they think of Allah alone. They shed tears for that because of the fear of Allah that they have in them. And Allah subhanahu wa ta'ala is having a special place for them. This kind of person or people, Allah is going to put them among those people that are going to be under His special shade in the day of Qiyamah. Those that fear Allah, know about His oneness, having a heart with all purity, without looking for or going to make a comparing. In terms of comparing, they cannot compare Allah with any other thing. They cannot going to at least have another thing to worship than Allah in terms of oneness. They fear Him when they are alone, they think of Allah, they think of His abundant mercy, they think of His punishment, and for that they can shed tears alone. Allah is having a special place for them hereafter.
Aya na gaba, Allah yake cewa asirru qawlakum.
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
Na'am, wannan aya ita ma jiya mun soma bayani akai, mun yi bayani akai. Wadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa asirru qawlakum, ku ɓoye zantukanku, a wijharu bihi, ko kuma ku bayyana shi a fili. Innahu, lallai shi Allah Tabaraka wa ta'ala, alimun, masani ne mai cikakken sani, bi zati sudur, da abin da ya boyu a ainihin wato zukatan mutane ko a kirazansu. Allah Tabaraka wa ta'ala da abin da yake ɓoye da abin da yake sarari a wurin shi duka ɗaya ne. Ba kamar ɗan adam ba, abin da yake ɓoye bai sani ba, abin da ya fito sarari shi ya sani. Allah Tabaraka wa ta'ala duk yana da cikakken ilimi akan abin da yake ɓoye da ainihin abin da yake a sarari. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa cikin suratu Taha, yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya'lamu sirra wa akhfa, ya'lamu sirra wa akhfa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana sanin abin da yake ɓoye, wa akhfa, da abin da ma yafi ɓoyuwa, duka Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. Wa in tajharu bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Wannan shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan haka babu wani abin da zaka yi wanda zaka yi tunanin zai buya ma Allah Tabaraka wa ta'ala.
In the next verse, Allah is talking about we human beings mostly believe in what we physically see. Our intentions of no matter what we want to do, the one that we have at least commissioned in basing of our intention, that is the physical application of our intention. Both the intention and the physical application of the intention, Allah is all-knowing. The one you hide, the one you have done physically, the one you hide and do it alone, Allah knows more than what you ever think of. Allah knows of things you think you know, and He knows more than what you ever think you know.
Irin wa'innan ayoyi a cikin Qur'ani suna da yawa wa'inda suke bayani akan ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa mu muka halicce dan adam, mu muka halicce mutum, sa'annan kuma mun san abin da zuciyarsa ke sakawa. Hasali ma Allah yake cewa mun fi kusa da shi ɗan adam sama da ainihin jijiyansa na wuya. Don haka kenan Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi ka kusanci da karan kanka, domin babu abin da yake ɓuya gare shi.
So many verses like this in the Holy Quran. Allah said, tell them, I am more than closer than them, the way their veins are close to their necks.
Can you imagine such a closeness? Allah created you from nothing to something. He created you, He knows what He has created. For this reason, you should know there's nothing that you can do as an individual that Allah will not know. Before you intend, He knows it. He created you from nothing to something. So for this reason, Allah is telling you that the closeness He has between you and Him is more than what you can even think of.
Fa'ida da za mu fahimta daga cikin wannan shine mutum ya yi ƙoƙari ya gyara zuciyansa, ka zamo mai kyakkyawan manufa a koda yaushe, domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya san abin da kake saƙawa a zuciyanka. Haka idan ganawa ne kuka haɗu ku biyu ko ku uku ko fiye da haka, to ku sani cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala yana nan tare da ku, kuma yana jin abin da kuke kitsawa, kuma da ikon Allah zai ba ku labari a kai. Kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa: alam taru anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa ashe baka sani ba, shin Allah Tabaraka wa Ta'ala shine ya'lamu ma fi samawati, yana da ilimi ko sanin abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin kasai. Babu wani ganawa da zai gudana tsakanin mutum biyu face Allah Tabaraka wa Ta'ala shine na ukun su, ko kuma ya zamo tsakanin mutum na uku, mutum uku, face Allah Tabaraka wa Ta'ala shine na hudun su. Haka nan na biyar, na shida, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana nan tare da su. Sa'annan a ƙarshe Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su labari da abin da suka aikata. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu, ya ba mu ikon jin tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala a sarari da bayyane.
Allah is all-knowing, as I said, and as Malam is saying. In many verses in the Quran, Allah has stated that once two or more people are together, no matter what you are discussing, if you are two, the third person is Allah. If you are three, the fourth person is Allah. So in any transactions you do, in any communication you make, in any actions you do, Allah is more closer than whatsoever you think of. That's why the beauty of this life is for you to have a clean heart, pure mind against one another. And Allah is telling you, no matter what you discuss, and no matter how numbers you are, people, I will tell you more about what you people have discussed. What is existing here in the heaven and the earth, Allah is all-knowing. He created you, I'm repeating it, from nothing to something. Then what can you people do that He may not know? Allah is all-knowing.
Innahu alimun bi dhati sudur. Dan haka a gaba sai Allah ya biyo da aya wanda zai ƙarfafa ainihin wato wannan abin da zai nuna ma kowa ƙarara cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala masani ne da abin da muka ɓoye da abin da muka bayyana. Allah ya ce: ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Yanzu a ce Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya halitta a ce bai san halittansa ba? Baya taɓa yiwuwa. Kamar yadda inda za a ce ga bature da ya kera mota, ba yadda za a ce bai san abin da ya kera ba. Ya san abin da ya kera, ya san wayoyin da ya hada, ya san ƙarfe da ƙarfe da ya hada, duka ya san wannan. Don haka ma zai rubuta maka akwai manual wanda duk lokacin da ka samu matsala za ka koma kai ka bincika, ka duba ka ga ainihin me matsalan abin hawanka ko wani abin da ka siya wanda yake kiran bature ne. Idan ya zama mutum kenan ya san abin da ya kera, to yaya kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda shine ainihin mahalicin komai da kowa gaba ɗaya? Da haka Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa ta yaya za a ce wanda ya halitta bai san halitta ba? Wa huwa al-latiful khabir. Arhali Allah Tabaraka wa Ta'ala shine al-latifu, masani ga abubuwan da suke ɓoye, al-khabiru, masani ga dukkanin wani ainihin wato ilimi gaba ɗaya. Kalmar latifu ya samo asali ne daga abu wanda yake kaɗan ko kuma abu wanda yake ainihin wato mara yawa, wanda yake ɗan ƙanƙani. To Allah Tabaraka wa Ta'ala masani ne da abu wanda yake komun ƙanƙantan shi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sani. Haka nan kalman khabir ya samo asali daga ɗayan biyu, ko dai daga kalman alkhabar, ana nufin labari, dukkanin wani abu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sani, ko kuma alkhabiru maluma suka ce zai iya zamowa ya samo asali daga kalman alkhibra. Ma'anan khibra shine experience. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana da ilimi. Misali, ma'anan khibra a nan shine a ce ga wannan ya karanta misali ɓangaren ilimin sanin halitta, misali Abubuwa masu rayuwa kamar biology misali ko chemistry misali. To amma kuma wannan ya karanci theoretical aspect of it ne kawai, amma wannan bayan ya karanta theory yana da practical akai, shine za a ce yana da khibra wanda yake da practical din ainihin abin da ya karanta. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ma'ana yana da ƙarin ilimi akan abin da ainihin wato dukkanin wani ɗan adam yake gani cewa ya sani. To Allah Tabaraka wa Ta'ala saman nan yake. Don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala shine al-latifu, masanin abubuwan da ke koye da kuma abin da yake ainihin wato sarari.
In this, the next verse, Allah subhanahu wa ta'ala, as I've said earlier, He created you from nothing to something. Malam is talking about two different words, Arabic words, Latif and Khabir. Latif, that Imam is talking about, the creator. For example, like you studied chemistry, and the person that studied chemistry theoretically and the person that studied it in practical, you people may differ, but Allah is the God. He created you from nothing. Example, people that made up a car, they know the limitation of the car. When will it expire? What will make it stop? How will it stop? The knowledge is not all from who? From Allah. He created you from nothing. You never thought that He will create you, but He created you. Give you the knowledge of knowing yourself. Person that will, what will give you the knowledge of knowing yourself, can it be difficult for him to know you? He is the all-knowing. The knowledge of Allah has no limit. So in anything you do, have it at the back of your mind. Before you do it, He knows it. When you're doing it, He knows that you are doing it. After you do it, He will tell you more about what you've done.
Gaba Allah yake cewa wallazi ja'ala lakum al-ardh.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa huwa allazi ja'ala lakum al-ardha dhalulan. Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda ya sanya muku ƙasa zalulan. Ma'anan zalulan shine kaskantaccen abu horarre wanda kuna iya sarrafawa yadda kuke so. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mana ƙasa, muna amfana da ƙasa wurin mu gina abin nan, wurin tafiye-tafiye, gina gidaje, ainihin wato tayar da ko kuma abin nan samar da kasuwanni, hanyoyi na tafiyan kafa da na mota, duka gaba ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya hore mana wannan ƙasa ɗin zalulan. Sai Allah yake cewa famshu fi manakibiha. Wannan ƙasa da Allah ya hore muku shi, ya sanya muku shi ya zamo zalulan horarre, to famshu fi manakibiha, ku tafi a sasannin wannan ƙasan, wa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikin Allah, wa ilaihin nushur, kuma gare shi za ku tattara bayan an mutu a koma zuwa gare shi gaba ɗaya, sannan kuma mana sakamako akan abin da muka aikata.
Allah lay out the earth. Some build houses, airport, mansions, school, farms. Anywhere you go. We say Dubai is more fine than Nigeria. Created by who? Allah subhanahu wa ta'ala. He said, in my abundance, test among what I have given you people. This is a clear example of Allah's mercy. For you people to know how Allah loves us people. We farm on it. This generation will make apple, mango, the cows will run on it. We people will build the certain houses we love. Example of this mosque we are sitting under the roof. What is what? Allah's abundant blessings. But He said, mind you people, as I made you from nothing to something, day will come that you people will return to me, and all your deeds will be counted against you people.
Wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala yana tuna mana cewa ya halitta mana wannan ƙasan, ya horon mana da shi, sa'annan ya ce mu yi tafiya a sasannin ƙasan mu ci daga arzikinsa. To amma kuma sai ya ce wa ilaihin nushur, ga Allah ake tattara a koma gaba ɗaya. Wannan abubuwa ne guda biyu, ga arziki nan, sa'annan kuma ana tunatar da kai ka yi taka tsantsan wurin bin dokan Allah Tabaraka wa ta'ala. Irin wa'innan ayoyi da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayani akan mutum ya ci arzikin Allah, Sa'an nan kuma ya tuna da lahiransa. Ana maganan duniya, a kuma tuna da lahira. Mutanen Yaman sun kasance idan suka tashi a da can daga Yaman za su tafi ainihin aikin haji, ba sa riƙan komai a hannunsu na guziri. Haka za su tashi kawai su tafi. Idan suka je suka isa, suka ga mutane, su dinga ainihin wato roƙonsu da Allah a bani kaza, a bani kaza. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce musu a'a, ba haka rayuwar ake so ta zamo ba. Wata zawwadu, ku yi guziri a halin tafiya. Bayan ya gaya musu su yi guziri na abincin da za su ci da biyan bukatansu, sai ya sake tunatar da su kuma lahira. Yake cewa fa inna khairaz zadi taqwa, lallai mafi alkhairin guziri shine ainihin wato tanadin jin tsoron Allah. Wannan shine mafi alkhairi. Dan haka idan ana maganar duniya, to kuma a dinga tunawa da lahira. Kada wani, kamar yadda wasu ke cewa, kila idan aka zo ana wani hira na jin daɗi na abin da ya shafi rayuwar duniya, sai a samu wani kuma sai ya kawo maganar Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sai ka ji wani yana hantaransa da Allah ja ka ba mu wuri, kai ana maganar rayuwa, ana maganar jin daɗi, kai kana cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce. A'a, rayuwar nan duk yadda za ka rayu da jin daɗi, Allah bai haramta maka ka ji jin daɗi ba, amma ka ji daɗin a ta yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta maka. Don haka kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa wai bikin magaji baya hana na magajiya. Kana rayuwa a duniya, amma kuma kana tuna abin da aka halice ka dan shi, shine ibada. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa ban halicci aljan da mutum ba sai face dan su bauta mu, ba na bukatan wani arziki daga wurinsu, ba na bukatan ciyarwansu. Allah Tabaraka wa ta'ala shine Razzaqu zul quwwatil matin, shine mai azurtawa, ma'abocin ƙarfi wanda yake mai tsanani.
In this next verse, we are still iterating on the same fact. Allah said, "I lay all these things for you people to enjoy. But before you enjoy, you think of two things: the enjoyment of this life and the one that you are going to meet in hereafter." How are you going to meet it in hereafter? After you die. But mind you, before you enjoy, enjoy in a lawful way, in accordance to Sunnah, in accordance to Allah's guidance. But you knowing this is haram and this is halal, for you to know that all your deeds should be counted against you hereafter. Then Imam give another reference with the people of Yemen. When they want to travel, they will not make any provision for their travel. It's when they get to their destination, they will start begging. Allah said them, "No, I did not plan this life this way for you people. I planned this life in a way that everybody will enjoy. Don't go and become a burden to somebody. Make your own provision before you make that trip." What are those provisions Allah is referring to? A provision of hereafter, not the provision of this life. Mind you, what you lay down here is what Allah will count on you hereafter. Allah will never count my own deed on you people. It's only your deed that Allah will count on you people. So for this reason, after Allah gives you His mere rahama, mere wealth in abundance for you people to enjoy, enjoy in a delicate and polite way, in accordance to Sunnah, in accordance to what Allah will count against you, will not be a burden on you in hereafter. What will never take you to hellfire, but what will take you to Jannah. Allah said, "I am the owner of all abundance. Good or bad is from Allah. Accept it. But mind you, what you are enjoying has nothing to do reduce Allah and has nothing to increase Allah. If you give sadaqah, you are giving it for Allah's sake, but you are not giving it to Allah. So mind you, in anything you do, make sure you do it in accordance to Sunnah.
Ayoyi da suke magana akan ka rayu duniya an halatta maka abin da za ka ji daɗi da shi, to kuma wannan kada ya shagaltar da kai guzurinka na lahira. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha, sai Allah ce wa libasu taqwa dhalika khair. Ya bani adam, ya ku yan adam, qad anzalna alaikum libasan, haƙiƙa mun saukar muku da sutura, yuwari sawatikum, wadda zai rufe muku tsiraicinku, warisha, da kayan ado. Bayan wadda zaka sa ya rufe tsiraicinka, akwai wadda zaka ƙara kuma wadda zaka sa shi dan ado ne. Wannan na duniya kenan. Amma sai Allah ya tuna maka da lahira, sai ya ce wa libasu taqwa zalika khair. Amma sutura na taqwa, na jin tsoron Allah, na kiyaye Allah, wannan shi yafi alkhairi.
Don haka duka wa'innan ayoyi suna gaya mana cewa lallai kada duniya ta shagaltar da mu, kamar yadda a wata aya daban Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ainihin magana dangane da Qarun, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi arziki mai tarin yawa. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa wabtaghi fima ataka Allahu ad-daral akhirah, sai ya ce wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa ka nima da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka, ya huwace maka, ya hore maka, ka nima gidan lahira da shi. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kada ka mance da kasonka na duniya. Ba a hana ka cin abin da Allah ya halatta maka ba ka ci a nan gidan duniya, amma kada wannan ya hana ka na lahira. Duka shine abin da wa'innan ayoyi suke bayani akai. Amma idan kuka lura, wannan aya ɗaya ne daga cikin ayoyi da take hana musulmi abin da ake cewa zaman kashe wando. Allah Tabaraka wa Ta'ala ce ku tafi a ban ƙasa, ku tafi a sasannin ƙasa, ku nemi arzikin Allah. Musulunci bai yadda da lalaci ba. Musulunci bai yadda da lalaci ba. Ka zauna kawai kai sai dai a kawo a baka, kai ba za ka fita ka nema ba. Wannan musulunci bai yadda da shi ba. Irin wa'innan ayoyi suna da yawa su ma wadda suke nuna cewa musulunci bai yadda da lalaci ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi kira ga muminai ranar Juma'a yake cewa ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sai Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu, sai ya ce me? Fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Ya ku waɗanda kuka yi imani, idan aka kira sallah ranar Juma'a to ku tafi zuwa ga sauraron huɗuba, zuwa ga sallah. Amma a ƙarshe Allah yake cewa fa idza qudiyatis salatu, idan aka idar da sallah to fantashiru fil ard, ku watsu a ban ƙasa, wabtagu min fadlillah, ku nima daga falalan Allah. Me ake nufi a nan? Kasuwanci. Musulunci bai yadda da lalaci ba. Hadisai da yawa, ayoyin Alkur'ani masu tarin yawa wanda insha Allah za mu ambaci wasu daga ciki.
As I said earlier, Allah said, in abundance I have given you to enjoy. After He has created no matter what for you. But Allah said, when you're enjoying this life, never you allow the enjoyment of this life to leave you, to cajole you, to forget your hereafter. Allah said, in the wealth I have given you, create what you people are going to meet hereafter in the better way. Example of such, Allah refers to, our Imam referred to Surah Al-Jumu'ah. Look at on Friday. Everybody before Jumu'ah time is in places of work. This one is doing this, this one is doing that. When it's time for Jumu'ah, Allah said, leave no matter what you are doing, come for Jumu'ah prayer. But after Jumu'ah prayer, go back into what I created. Find your own wealth. Islam has never supported you to be idle. You always sit down, people come and give you. You only beg. Islam is against that. Strive. Look for your own own. Look for your own. Don't go and beg. Islam is against that. Never you expect Allah created you because He said that, yes, I made things in abundance. You sit down, people will go to farm. They come, this one will give you small tomato, that one will give you small pepper before you make your soup. Allah never supported this. Go out as others are looking for. You too go out and look for it. Allah created it for all of you people. Animals are there in the bush, eat it on their own. You are created as human beings. Sense was given to you. Hands, legs were given to you. What is stopping you from doing that? Go out and look for it. Many verses like this will come when Imam, the time will come, Imam will say more and give more references to that.
Daga cikin wayannan ayoyi da suke nuna cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala bai yadda da abin da ake cewa zaman kashe wando ba, ko kuma mutum ya zauna kawai ya zamo malalaci, ya fita ya nema, suna nan da yawa. Daga ciki Allah Tabaraka wa Ta'ala yana faɗa ma annabinsa Annabi Dawud alaihi salam, i'mal sabighatin wa qaddir fi sard. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya ma annabinsa kayi aiki wurin haɗa silke da yake riga na yaƙi. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa ka yi aiki, ka yi ƙoƙari, kuma ka yi aikin da inganci, ka sanya shi ya zamo cewa aikin nan saƙan wannan silken ya haɗu, kada ya zamo sarara, wato sharara, yadda zai dinga abin nan barin ƙila ko makamin abokin gaba ya dinga ratsawa. A'a, ka haɗe saƙan wannan silke da kake yi, sa'annan kuma kada ka faɗaɗa ainihin wato rami wurin sanya allura. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya ma annabinsa ne i'mal, yi aiki. Ta yaya mu kuma za mu zo mu zamo haka? Musulmi a ce musulmi shine yake zaune kawai yana jira kawai a kawo a bashi, shi bai zai fita ya nema ba. Musulunci bai yarda da wannan ba ko kaɗan.
Annabi Nuhu alaihi salam najjar, kafinta ne, shi da kanshi ya kera kwale-kwalen da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya shi ya ɗibi mutane a ciki, wadda aka halakar da shaura waɗanda suka kafirce ma Allah, shi ya kera. Annabi Zakariya shi ma haka, najjar, shi ma kafinta ne. Teloli suna nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani manzo ko annabi face sai yayi kiwon tumaki. Sahabbai suka ce, hadda kai ya ma'aikin Allah? Ya ce, na'am, hadda ni. Na yake cewa kuntu ar'aha li ahli Makka ala qarari, na kasance ina kiwon tumaki wa mutanen Makka akan wasu 'yan dirhami da za su bani in yi musu kiwo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan kasuwa ne, matarsa Khadija tana da abun hannu, yana karɓan ainihin wato abun jari a hannunta, ya tafi Sham, ya tafi Yaman, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine musulunci.
With references to Prophet that Allah said, Imam started from Prophet Dawood that used to sew a jacket like bulletproof, the one that even a sharp object such as knife, axe, or bullet cannot penetrate. He makes them. But Allah said to him that you make them more stronger, more fervent. Why Allah tell him that? That he should strive. He should look for his own. He should look for his own. Another example, Noah. He made the boat, the canoe, during his time that everybody entered. Allah made him a carpenter. It's with the knowledge of that. Look at how Allah sent them as prophets, but Allah did not allow them just to remain as prophets. Show them what to do. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam during his time, he reared animals. He did say that no prophet will come that will not strive, will not look for his own wealth, but in accordance with what Allah has asked them to. So for this reason, no woman, no human being, no Muslim woman is created to come and just sit down and people should be helping. Stand up and help yourself. Stand up and strive to the right path. Stand up and look for your own.
Ya zo a hadithi wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa li an yahtatiba ahadukum huzmatan ala zahrihi khairul lahu min an yas'ala ahadan fayu'tiyahu aw yamna'a. Yake cewa mutum ya je ya samu kirare, ya yi itace, ya ɗora a gadon bayansa, ya zo ya siyar, yake cewa ya fi masa alkhairi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sama da ya je ya roƙe mutane a bashi ko a hana shi. Ka je ka nemo itace ka ɗora a bayanka ka zo ka siyar, ya fi maka ka zauna kana roƙo. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
It comes in an hadith where Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, it's more better for you to go to the bush, cut off firewood, carry it at your back, come into the town and sell it. It's more better for you to go and beg somebody.
A ƙarshe zan ƙare da wani hadisi wanda Imamu Abu Dawud ya rawaito, shi ma duka irin wannan bayani na mutum ya fita ya nema da nuna musulunci bai yadda da zaman banza ba. Imamu Abu Dawud da ya rawaito hadisin ya yi shiru akai, bai ce hadisin ingantacce ba ne ko ainihin wato ingantacce, amma ya ba da ƙa'ida a risala, sako da ya rubuta ma mutanen Makka, cewa dukkan abin da suka gani a cikin littafinsa na Sunani Abi Dawud wanda ya shiru a kai, bai ce ya inganta ba ko ya inganta, to wannan ana kafa dalili da shi. Ya kawo wannan hadisin, ya ce daga Anas ɗan Malik, yake cewa wata rana wani mutum daga cikin mutanen Madina ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ya ma'aikin Allah, bani, bani, yana roƙo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kana da wani abu a gidanka da ka mallaka? Yace ina da shi. Yace muna da mayafi wanda idan dare yayi muke shimfiɗawa mu kwanta akai ni da iyali, sai mu lulluɓe jikinmu da ɗayan ɓangaren. Muna da kuma wani kofi da muke shan ruwa a ciki. Manzon Allah ya ce je ka ɗebo su duka ka kawo. Ya je ya ɗebo, manzon Allah ya ɗaga su sama, yake cewa wa zai siya wannan? Wani mutum ya ɗaga hannu ya ce zan siya akan dirhami guda. Manzon Allah ya ce wa zai ƙara? Wani ya ɗaga hannu ya ce ni zan siya a matsayin dirhami guda biyu. Ya ce kawo. Ya karɓi dirhamin guda biyu ya ba wannan wanda ya ba da dirhamin kuɗin a abin nan kayan. Manzon Allah ya miƙa ma wannan mutumin Madina, yake cewa kaga dirhamin nan guda biyu, ɗaya ka je ka siya abinci ka ajiye ma iyalanka, ɗaya ka je ka siya gatari da shi Ka kawo mun. Ya je ya sai abinci na dirhami ya ajiye ma iyalansa. Ya ɗauki dirhami guda ya sayo gatari. Ya dawo, manzon Allah ya samu kota mai kyau ya haɗa mai, ya jijjiga, ya ce in riƙe, ya riƙe. Manzon Allah ya ce tafi, kaɗin sake ganin ka sai bayan kwana 15. Mutumin nan ya je ya yi itace ya siyar, ya koma ya je ya yi ya sayar. Kwana 15 sai ya dawo, sai gashi na ya dawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dirhami 10. Manzon Allah ya ce ka raba, wasu ka sai sutura da shi, wasu ka sai abinci da shi. Don haka ka sani musulunci bai yadda da zaman banza ba. Duka wannan tarbiyya ne manzon Allah yake nuna ma al'umma. Kada mu zamo al'ummar da za mu dogara ga wasu mu. Idan ka zamo ka dogara da wani, ba za ka zamo mai mutunci ba. Haka nan al'ummar musulmi gaba ɗaya, ƙasashen musulmi, in suka ce za su dogara ga ƙasashen da ba musulmi ba, to kuma dole sai an ɗora musu wani abin da ba zai ba su dama da sarari wurin gabatar da addininsu ba. Da haka addinin musulunci addini ne da yake so mutum ya tsaya akan kafafunsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu.
Imam give us another reference with Imam Abu Dawud. Said Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, somebody came to him, asking Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Give me, give me." Then Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam asked that person, "What do you have in your house?" The man said, "I only have one blanket. When I lay the half, we lie down with my wife, and the other one we cover ourselves. And a single cup in my house that we use to drink water." Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam asked that person, "Go and bring them." That person go back home and brought them to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Then Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam asked people, "Who will buy this? The cup and the blanket." Somebody said, "I want to buy it, 1 dirham." Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam still repeated, "Who want to buy?" Somebody said, "I want to buy the 2 dirham." Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam collected the 2 dirham. Tell the man that said, "Take just 1 dirham. Go back and buy food items to your family. Go and keep them. The other one, go and buy an axe and bring it." The man go and make a shopping to his family, went back, come with the axe. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam makes a better hat for him, a better axe for him. Tell him that take this axe. Don't come back to me until after 15 days. This man left. After 15 days, he came with 10 dirham to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Then Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam tell him that with this 10 dirham, you continue been using it as like business or something to returning the money, it will be something. This is a clear example that Islam never supports idleness. You sit idle, you expect, you depend on people to give you. You sit down in your community when Senator so so person come, he will give me. My brother is a DPO, when he comes, he will give me. Islam never supported this. This is clearly to show you that Islam did not support you to be idle, you to depend on somebody. Stand and strive.
A ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala ya cike wannan aya da cewa wa ilaihin nushur, makoma wurin tattara gaba ɗaya na ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan saboda ya zaburar da kowa akan neman da zai fita, to ya kyautata, kada ya ha'inci kowa, domin Allah Tabaraka wa ta'ala za a koma a gare shi kuma zai hisabi akan ayyukan da muka yi, kamar yadda ya zo a cikin hadithi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani face ranar tashin alkiyama sai ya ansa tambayoyi huɗu gaba ga Allah ranar tashin alkiyama. Daga cikin tambayoyin nan guda huɗu, manzon Allah ya ce wa ammalihi min aina tasaba wa fima anfaqa. Allah zai tambayi kowa akan abin da ya samu na dukiya, ta yaya ka samo wannan dukiya, kuma ya aka yi ka ciyar da shi, wani hanya ka kashe. Idan hanyar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yadda da shi ne ka nemo, hanyar da Allah ya yadda da shi ka kashe, fa ni'ima, madalla da wannan hanya. Amma idan kuma hanyar da Allah baya so a tara dukiya ta nan ne ka tara, to zaka ansa. In ka kashe ta hanyar da Allah bai yarda da shi ba, nan ma zaka ansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon tara dukiya ta hanya mai kyau, ya ba mu ikon kashewa ta hanya mai kyau.
In this junction, we have given more references to that. But mind you, Allah said, go and strive. Go and look for your halal. That does not mean say you should look for it in no matter what way. You go and sell alcohol, you go and sell Indian hemp. This is not the way. In a pure way. Mind you, for no matter what you have, the way you get that money and the way you spend it, Allah will count both of you. Firstly, Allah will ask you, how did you get the wealth? After how did you get the wealth, another question is, how did you spend it?
Mind you, as an individual, what is waiting for us is that all our deeds will be counted against us by Allah subhanahu wa ta'ala. So in the way you are going to look for it, let it be in a pure way. The way you are going to spend it, let it be in a way that is accepted by Allah.
Ga hadari, ina ji za mu iya dakatawa nan da dai shauran lokaci, amma na ga garin kamar da hadiri. Zan yi direct. Okay. To, insha Allah, Allah ya saka. Na'am. Kenan wa'innan ayoyi sun bayyana mana matsayin musulunci akan nema da kuma rashi. Yana da kyau mu fahimta, an yi magana akan abin da ya shafi ibada, an kuma yi magana akan nema. Mu sani lokacinmu ɗin nan, kamar yadda ina ji ko a nan na faɗa ko kuma a masallaci a can gangare, ana so mutum ya kasa lokutansa gida uku. Ka zamo mai tsari. Lokacinka ka cire lokacin ibada a ciki, lokacinka ka cire lokacin nema a ciki, sannan kuma ka cire lokacin hutu. Wannan shine ake so ka tsara lokacinka. Na farko shine lokacin ibada, shi ya fi kamata ya fi kowanne a cikin wa'innan kaso uku, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljanna mutum ba sai dan su bauta mun. Dan haka ba za ka mayar da abin da aka halice ka dan shi ya zamo cewa shi kafi ainihin wato shine baka bashi muhimmanci ba. Dole ya zama cewa kafi bashi kulawa. Wannan kenan. Sa'annan abu na biyu, lokacin neman abinci. Kamar yadda muka karanta wannan aya da shauran ayoyi da hadisai da suka ƙarfafa cewa dole mutum ya fita ya nema. Sa'annan kuma ana buƙata ka samu lokaci da zaka huta bayan ibada da lokaci da zaka huta bayan nema, saboda gobe idan ka tashi ko an jima in ka tashi zaka koma zuwa ga ibadan, ka tashi da nishadi da kuma ƙarfin jiki. In ka tashi zaka koma nema, nan ma ka tashi da nishadi da ainihin ƙarfin jiki. Da ibadan da nema duka ana so ka kyautata. Ɓangaren ibada ya zo a hadisi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibrilu ya zo ya tambaye shi, yake cewa ya ma'aikin Allah, akhbirni anil ihsan, ba ni labari game da kyautata aiki na ibada. Manzan Allah ya ce kyautata aiki na ibada shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta ma Allah kaman kana ganin Allah. In baka ganin Allah, to shi yana ganin ka. Misali, irin misalin da muke bayarwa ko a wuraren zama, a ce yau idan aka ce ga jami'in tsaro a kanka ya sanya ya tsaya a tsaye yana kallon ka, kuma ga aiki da aka wakilta ka yi yana kallo, ina ji mutum ba zai sakaci ba, ba zai sake ba, ba zai yi ha'inci ba. Saboda mai kana tunanin cewa ga jami'in tsaro nan yana kallon ka, in ba kai daidai ba ya hukunta ka kuma ya dawo da kai ya sa ka ka gyara. To yaya kuma idan Allah ne shine ke kallon ka? Ashe fiye shi ya fi cancanta ka kyautata, domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana kallon ka, kamar yadda muka ji a ayoyi da suka gabata. Hakanan a ɓangaren nema, sana'a, musulunci ma yana so ka kyautata sana'anka, kada ka bar sana'anka kara zube. Musulunci bai yadda da wannan ba. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah yuhibbu ahadakum idza amila amalan an yutqinahu. Lallai Allah Tabaraka wa ta'ala yana son ɗayan ku idan ya aikata aiki, to an yutqinahu, ya kyautata aikin nan, yayi aikin da inganci. Wannan shine musulunci. Musulunci baya son tsumbure, ya zama cewa kai dai kawai ka yi gobe a dawo. A'a, ka inganta duk inda aka je aka dawo. Waye wannan aikin? A wane ne, musulmi wane ne. Wannan yana ɗaukaka musulunci kuma yana sanya da'awa zuwa ga musulunci. Musulunci yana son wannan. Sa'annan ɓangaren abin da ya shafi a samu lokaci na hutawa daga aiki ko kuma hutu daga ainihin ibada su domin a sake samun nishaɗi, nan su ma dalilai sun nuna da yawa. Akwai hadisi ko athar wanda ake kira Wahab bin Abdullahi Su'ali, Abu Juhaifa ya rawaito hadisin, yana cikin Sahihul Bukhari. Yake cewa lokacin da manzon Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina, manzon Allah sai ya kulla ƴan uwanta tsakanin mutanen Makka da suka yi hijira da mutanen Madina. Sai manzon Allah ya kama wannan da wannan, sai ya ce to kai yanzu kun zama ƴan uwa, har ma ana gado a farkon lokaci. Manzon Allah daga cikin irin wannan ƴan uwantan sai ya haɗa ƴan uwanta tsakanin sahabi da ake kira Salmanul Farisi da kuma Abu Darda.
Abu Darda sahabi ne mazaunin garin Madina, shi kuma Salmanul Farisi shi kuma ya yi hijira ne ya zo garin Madina. Don haka sai manzon Allah ya kulla ‘yan uwanta a tsakaninsu. Wata ran Salmanul Faris ya shigo ainihin gida, sai tarar da matan ɗan uwansa Abu Darda tana zaune a wargaje, ba ado, ba wani alaman abin nan nishaɗi. Sai ce, "Kefa wama sha'anuki, me ya same ki haka na ganki haka?" Sai ta ce, "Ai dan uwanka Abu Darda shi ya nuna ba shi da buƙata amma a cikin al'amarin duniya, bi ma'ana baya son biyan bukatansa, baya son ainihin zama tare da iyalinsa." Sai a Salman Faris ya samu wuri ya zauna. Abu Darda dan uwansa ya shigo, sai ya ga Salman Farisi, ya kalle shi, sai ya koma ya je ya yi ƙoƙari ya tanadar mai abinci na saukan bako, ya zo ya gabatar masa, ya ce ya ci. Salmanul Farisi yake cewa, "Wallahi ba zan ci abincin nan ba sai kai ka ci." Sai ya ce, "Ni ina azumi." Ya ce, "In baka ci ba, ba zan ci ba." Abu Darda, yan uwanta irin na musulunci, tunda azumi ne na nafila, sai ya sa hannu ya ci, dan uwansa shi ma ya ci. Ana nan dare yayi, Abu Darda sai ya tashi zai je kiyamun laili. Salmanul Farisi sai ya ce mai, "Nam, ko ma ka kwanta kai bacci, ba yanzu ba tukunna." Ya koma ya kwanta, can ya kuma tashi ya zo zai yi sallah. Salmanul Farisi ya sake gaya ma Abu Darda, "Koma ka kwanta har yanzu." Ya sake komawa ya kwanta. Sai can ƙarshen dare sai Salmanul Farisi yake cewa, "To yanzu ku taso shi." Aka taso shi, ya ce, "Yi alula, kai alula, kai sallanka." Aka kira sallan asuba, aka yi sallan asuba, aka dawo, sai aka zauna. Sai Salmanul Farisi sai ya ce, "Ka sani, inna li rabbika alayka haqqa, alayka haqq, ubangijinka yana da haƙƙi a kanka. Wa inna li ahlika alayka haqqa, wa inna li ahlika alayka haqqa, iyalanka su ma suna da haƙƙi a kanka. Wa inna li jasadika alayka haqq, hakanan gangan jikinka shi ma yana da haƙƙi a kanka." Sai ya ce, "Fa'ati kulli dhi haqqin haqqa, kowane ma'abocin haƙƙi ka bashi haƙƙinka." Menene haƙƙin Allah? Ibada, kaɗaita shi da bauta. Menene haƙƙin iyalai? Ka sauke nauyin da aka ɗora maka, haƙoƙinsu da aka ɗora maka, ka ciyar da su, ka zauna ka ɗebe musu kewa, ka ji damuwansu, ka ƙarfafa su wurin bauta ma Allah. Haƙoƙin iyalai ne. Me haƙƙin gangan jiki? Shine ka huta bayan ka gaji daga sauke nauyin mahalicinka na ibada, ko kuma nauyin nema da ka ɗauka nemo, nauyi da ka abin nan, gajiya da ka samu ta hanyar nema da za ka yi ka sauke haƙoƙin iyalanka. Sai ka zauna, gangan jikinka shi ma yana da haƙƙi, ka zauna ka huta. Musulunci kenan, ya tsara komai daki-daki, sai dai mu bi kawai. Na tsawaita.
What Imam is saying, Islamically, you should create three good times for yourself. The three good times has to do be one, the time you worship. And in that three good time that you are going to create, the time for worship supposed to be your number one priority among them. These three are priorities, but one of the best priority is the time for worship. Whenever you are worshiping, worship as if you are seeing Allah and Allah is seeing you. For example, if you are asked to work and they ask somebody to be supervising you, you are going to do this work with all holiness, with all truthfulness. Worship Allah as if Allah is looking at you. Worship Allah with the fairness. Worship Allah with you having it in the mind that you are worshiping Him and Him alone is what you are worshiping. Secondly, time for your business. Time for no matter what you do for a living. Make sure you do that what you are doing for a living in a delicate and in a polite way, with all sincerity. Never you say, "Because I'm selling this thing, if I sell it back to this man, he will go and buy again from me. So far as I'm the one, only one selling." Islam did not accept this. Sell it with all sense of what? Strongness, with all sort of qualities that make that thing what it is. Don't do what somebody will go and come back. If, for example, you are an engineer building this place, even in your absence, let the quality of your work speak for you. When they asked who do that, they said Muhammad, Umar, Ali. Is a pride to Islam. Do what will promote your personality and the personality of your religion. Thirdly, no time for you to relax. That time for you to relax is not for you to relax in the sense of relaxing. You have a time for your children, you have a time for your family. You marry for a purpose. All it takes in accordance to your religion, That happens to be the right of your wife, give them. For your children, give them. Create a time for yourself to relax. Create a time that will make you convenient. The body you see has a time for itself. Allah will ask you on how you treated yourself. When you are creating time for yourself, make sure you have a time to relax. Make sure you have a time to eat. And all this should be in accordance to Islam. Then he referred it to a reference of two people. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam after Hijrah, he will just get two people and say, you and you, you don't become related. Related in terms of like blood, for example. To such an extent that one will inherit one another. Then it happens between Salman al-Farisa and Abu Darda. Salman al-Farisa paid a visit to the house of Abu Darda. He met Abu Darda's wife not comfortable, somehow disorganized, somehow boring. Then he asked her, "Where is your husband?" He said, "My husband has no time for us or for himself. All he knows is to worship." When Salman al-Farisa looked at it like this, he said, "This man maybe has no even time to go and look for what to eat for his family." He make go and make a little shopping for him that would be convenient for him for and a stranger that happens to be in his house. Come and give the wife, cook for us. When he get back, he said, "Is the food ready?" After they ate, at night, Abu Darda wake up, he wants to go and pray. Salman al-Farisa said, "Come back and sleep. It's time for you to relax." He woke up for the second time. "I want to go and worship." He said, "No, it's time for you to relax. Go, go back." But when it comes to time for prayer, around Al-Fajr, he said, "Go and worship." This is to show you that whatsoever you do in life, these three times that we mentioned before must be considered. Time for you to go and look for what to do, time for you to worship, and time for you and your family. For anything that Allah has put on you, that happens to be under your control, that happens to be under your care, mind you, in the last day of judgment, Allah will ask you. If you go and marry somebody's daughter, Allah will ask you, "How did you treat your wife?" If Allah bless you with children, Allah will ask you a question, "How did you bring them up? Is it in accordance to Sunnah? How did you feed them in terms of your business? How did you get the money? How did you spend it?" In all that what Imam is saying, or in all that what this ayah is saying, mind you, Allah asks you to go and strive. He said, "I have laid an abundant blessings for you. Go and look for it. Go and look for what to do." That does not mean you should look for the money, or no matter what you are looking for, in no matter what way. Look for it in accordance to Islam and Sunnah. So hereafter, when Allah is going to count your deed against you on how you get it and how you spend it, it will be easy for you to answer.
Insha Allah nan za mu dakata zuwa lokaci na gaba idan Allah ya ba da iko za mu dora insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda ya auku na kurakurai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana, ya ba mu ikon mayewa da abinda yake karantarwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.
So we are coming to the end of this lecture for today. By this point in time, by tomorrow, we are going to continue from the next verse. At this junction, Imam is praying that for no matter what we say, rightly may Allah reward us. For the ones we made mistake, may Allah forgive us. May Allah give us all the abundant blessing in this blessed month of Ramadan. May Allah bless us and our family. May we live based on Sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Akwai tambaya? Wa alaikum Assalam wa rahmatullah.
Any question?
Na'am. Dan matso kusa.
Dalla ka zo kusa kaɗan.
Tambayar da nake da ita, malam.
Na'am.
To, ina da mata. Sai ɗaya sai ta samu juna a gunta. To shikenan, ta kusa ta aihu kamar a watan azumin nan da muke ciki, a shi ne aihuwanta. To shikenan, sai ta ɗan fara lalura. An yi azumi ƙwaya biyu, sai ta sha azumi. To ran da ta kai na biyun, Shikenan ran nan sai ta aihu. Shikenan sai ta yanke azumi. Shikenan sai daga baya da ta samu lafiya, shikenan sai na ce to ya kamata ki ranka azumin ki. Sai ta ce to za ta ranka. Shikenan sai na taso, sai na baro gida. Sai na kira ta, to ya maganar azumi? Sai ta ce eh, za ta ranka, amma tana so a ɗan saya mata abin da dai kamar da azumi ake amfani da shi. Na ce to ba matsala. Sai na tura kuɗi, sai na ce a saya mata. To shikenan wannan azumi ƙanina na ba kuɗin ya saya mata dan kar a bata ta kashe. To shikenan sai ta mar lo haka, sai ta karɓi kuɗin. To azumin nan bata ranka ba. Shikenan amman ni da ita ta a waya sai ta ce min ta ranka azumi. To muna zaune can a gida wata ran da kishiyarta. Ina musu gargaɗin irin wannan kaman addini a riƙa gyarawa ana kyautata. Sai kishiyarta sai take ce mun ai wannan azumin nan fa wance ba ta yi azumin nan. Zancen da nake yi maka yanzu a shekaran nan na bana kenan ake gaya mun ba ta ranka azumin ba. Kuma shikenan bana shekara 3 kenan.
Yanzu me ya kamata ta yi?
Yes.
Na.
It's okay. Our brother is asking a question. He happens to be a husband to two wives. 2 years ago, with this one, this year, three for Ramadan, of Ramadan, the wife is pregnant, almost about to put to bed. Her EDD happens to be that very same month. So what happened, when fasting started, the first day, the second day, she started experiencing some difficulties in fasting. So she stopped fasting. In the fourth or fifth day, she put to bed. After putting to bed, she cannot fast any longer. So, after certain period of time, herself and the baby are okay. Him as a husband called her on phone. The fasting that happens during that time that you did not fast because you are put to bed, now it's time for you to do your fasting. She said, if I will do that, yeah, I have to get milk, I have to get Bournvita, I have to get this and that. So him as a man, knowing the logics of women, he decided not to send her the money directly. He sent it to his younger brother. Buy all those things she mentioned. Give her so that she will start the fasting. With that, she still used that same logic of a woman and played over the intelligence of the younger brother and collected that money and converted it to her personal use. So now, him as a person thought that she has fasted, as agreed between two of them. It was when they sat down with the second wife, discussing, when he is telling them that you people should fear Allah. In anything you do, fear Allah. Take your ibadah serious. All sort of worship that Allah has mentioned, do it in accordance to what Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam has said. Lastly, then the second wife was saying that even the money you sent her as at that time that she should fast, she did not do it. So now the husband is asking, how is she going to do?
Wannan abu da ta yi, shi miji a matsayinsa na miji ya yi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora masa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kare kanku da iyalanku ga barin shiga wani irin wuta, wadda makamashin wannan wutan su ne duwatsu da mutane. Ga mala'iku nan manya-manya masu kaushin hali, masu abin nan suna nan a ciki. Don haka ya yi ƙoƙari ta yi abin da zai kare ta daga barin shiga wuta a matsayinsa na ainihin mai gida, kamar yadda Allah yake cewa ku kare kanku da iyalanku ga barin shiga wata irin wuta. Sai ya zama cewa ita ta yi dabaranta da take gani dabara ne ba ta yi ba. To cikin ikon Allah gashi ya ce shekara 3, azumi biyu sun zo sun wuce, duka ba ta yi ba. Ya matsayin wannan wancan azumin da yake kanta ya suke? Insha Allahu aqulu billahi tawfiq, wannan azumi suna na akanta, ta saɓi Allah, domin wajibi ne ta yi ƙoƙari rama azumin kafin wani Ramadana ya ainihin zagayo. To amma sai aka samu wannan saken ba ta yi ba, sannan bayan ga ƙoƙari da kai har aka samu azumi biyu, abinda maluma suka ce wannan azumin baya faɗi, yana nan Za ta yi tare da ciyarwa. Ka fahimta? Za ta yi wa'innan azumin, sa'annan kuma ta ciyar. Na'am, wannan shine abin da za ta yi, kuma ta yi ta neman istighfari, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta mata na abin da ta aikata na laifi. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya, wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. The answer to the question I narrated, the Imam said, as a man, he has fulfilled his own duty. Because Allah said, for no matter what I have given that is under your control, make sure they obey my words. Either through my book Quran or through from Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. This man has sent her the money. He has fulfilled his own duty. Try and fast. This is the money I have given it to my younger brother. Not knowing to him that she has not fasted. Up to two different Ramadan that has passed. And the penalty to that in Islam, that fasting is still there. She must fast. And that fasting must follow feeding. You'll be fasting and continue be feeding somebody. That's the answer from our Imam. But the knowledge of all knowing is Allah subhanahu wa ta'ala. Any question again before we close?
Malam, kan wannan ciyarwa din, Da Allah muna son ƙarin bayani, shin idan ka ɗauka ka ba mutum guda ya yi dafaffen abin ko sai ɗanye wanda zai je ya dafa?
Na'am. Na'am.
The question goes on like this from another brother. Said in terms of feeding, are you going to cook and be feeding somebody, or you are going to give him the raw food? Example, rice, millet, maize, or no matter what Allah has given to you.
Or money.
Or money.
Na'am. Ansa anan shine za ka ciyar, ko dai ka ciyar da dafaffe ko ka ba da ɗanyen, duka wannan ya halatta. Idan ciyarwa ne za ka yi wanda yake dafaffe da ɗanyen ma duk gaba ɗaya, karan farko za ka ba da abin da galibin mutanen gari suke ci ne. Kada ya zama cewa misali muna cin shinkafa, mutum ya ɗauki gero ko dawa ya bayar. Galibin abin da mutane suka fi ci daga ciki za ka cire, za ka ciyar. Sannan yadda ciyarwan zai zamo shine idan dafaffe ne, kamar yadda ya faru da sahabin manzo Allah Abdullahi dan Abbas, ya girka abincin na adadin mutanen da yake bukata ya ciyar, ya zo ya tara su a lokaci, kowa ya ci ya koshi, suka tashi suka tafi. Kuma da ikon Allah wannan yayi haka Abdullahi dan Abbas ya aikata. Idan kuma zaka ciyar da ɗanye ne, to shi kuma zaka ba da rabin sa'i. Rabin sa'i ma'ana akwai wannan muddinnabi wadda muke zakkan abin nan fidda kai ko kolo da shi. Iri biyu ne, akwai babba ai akwai ƙarami. Wannan babban shine sa'i, ƙaramin kuma shine muddinnabi. Idan za ka bayar da ƙananan ne, sai ka ba da mudu biyu, domin guda hudu shine suke madadin wannan babba guda ɗaya. Da haka sai ka ba da muddinnabi guda biyu. In kuma babban kake da shi, sai ka ba da rabinsa na matsakaici abincin da ainihin mutanen gari galibi ke ci. Wannan shi ma an kai da ikon Allah ya wadatar. Na'am, a kowane azumi ɗaya ka ba da wannan rabin sa'i. Wallahu ta'ala alam, Allah shi ne mafi sani.
Kai maganan kuɗi.
Maganan kuɗi.
Ok, maganan kuɗi.
Za ka iya ba da kuɗi ya ci abinci?
Na'am, la, mutum bai zai ba da kuɗi ba, bai zai ba da kuɗi ba. Ciyarwan shine kamar yadda na faɗa, ko dai ka ciyar da mutum ka kosar, ko kuma ka ba da rabin sa'i. Wannan shine. An samu wani lokaci da ya zama cewa wasu suke ƙoƙarin su ba da kuɗi a madadin wannan, amma da yawa daga cikin sabon manzon Allah sun musu inkarin haka. Ga abin da muka sani a lokacin manzon Allah, tunda har yanzu akwai wannan halin, ayi abin da aka sani. Wannan shine. A abin da ya shafi zakkan fidda kai ne da ake yi na bayan azumi, shine kamar mazhaba ta abin nan Ahnaf, Hanafiya na Abu Hanifa, su suke ganin cewa za ka iya ba da kiman abin da aka ce ka ciyar, tare da cewa wasu ma ba su yi musu muwafaka ba akan wannan. Da haka wannan abin da za ka yi shine ciyarwa, ba kuɗi za ka bayar ba. Wallahu ta'ala alam.
So in terms of feeding, Imam said, you may gather the number of people, cook at once for them to eat, it has covered, or what you are going to give in terms of room. That's what we used to bring out our Zakatul Fitr with. We have the big one, we have the small one. If you are using the small one, you are going to be giving two daily. After every person, you are going to measure two and give. And what you are going to give, it should be what people used to eat.
We are eating rice here, you cannot go and count millet or maize and give somebody. It's the rice that people are eating you will give. After that, when you are giving, you cannot give money. Money is not accepted. It's the food. Either you cook it or in raw is what is accepted. Any question?
Alhamdulillah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana.
Malam, kamar ciyarwa wai na kwana ɗaya ne ko kwana iya kwanaki nawa ne za a yi?
No kwanaki ne.
Na'am, kamar nata da ya riga ya tafi ya wuce. Misali, idan ta zo za ta yi azumin, sai ta dinga cirewa tana bayarwa. Duk sanda ta yi azumi sai ta cire wannan abin nan ciyarwan ta bayar.
In kwana ɗaya ne, kwana ɗaya ne.
Na'am, tunda ya haɗu da azumi ne da kuma ciyarwa.
A rana ɗaya kenan.
Na'am, a rana ɗaya, ranar da za ta yi azumin sai ta ciyar. Amma misali idan wadda akwai lokacin da ciyarwa zai faɗa kan mutum wadda babu azumi, shi ciyarwa kawai zai yi. Kila kamar mutumin da yake da wani rashin lafiya wadda amintattun likitoci sun tabbatar da cewa ba zai iya azumi ba, to kaga wannan ciyarwa kawai zai yi. Ko mutumin da shekaru ya yi mai nisa haka ba zai iya azumi ba, kawai wannan ciyarwa zai yi. To wannan idan azumin gaba ɗaya yana iya ainihin wato tara abincin gaba ɗaya ya bayar, wadda zai ciyar bayan wucewan azumi idan azumi ya wuce. Amma idan misali duk rana ne azumin yana tare yana tafiya tare, to zai dinga cirewa yana bayarwa. An fahimta? Allah.
A question asked by a brother said, how are you going to be given this feeding? Is it every day that you fasted or after? You must give him an answer. There are people that cannot fast. But Islam, in its simplicity and easiness by Allah's rahama, makes it more easy for people that are seriously ill, people of extreme old age. They cannot fast. They can only feed by giving out that raw or the cooked one. That should be either after the fasting. For example, now we are about to break the fasting. That person will give out, or after, in bulk, you can give it out.
Haka ne, insha Allah. Alhamdulillah. Insha Allah nan.
Assuming you buy a bag of rice, you counted them, and then a bag of potato, tomato, pepper, this you just buy, then you now say give, because if you are not in a place that you can cook and be giving.
You know, God they mention that side.
Na'am.
Like me now, as I'm here now, my wife is not here, it's only me that's living. If peradventure I wanted to do that, and nobody to cook for me, and I have money to buy all those things, can't I buy and say, okay, let them take and cook by themselves?
Wannan duka idan misali ya sai shinkafan, yana iya gwadawa ya tabbatar da cewa ya kai adadin abin da shari'a ya ɗora mai ya cire. Sai ya ga zai kyautata, kila ya ƙara da kayan miya, wannan ya kyautata. Wa ahsinu fa inna Allah yuhibbul muhsinin. Kyautatawa, Allah yana son masu kyautatawa. Amma dai karan farko ya auna ya tabbatar da cewa ya kai adadin abin da ya kamata ya cire, idan ya ƙara don ya kyautata, to Allah yana son masu kyautatawa. Na'am.
Abin da ya tambaya yake yi akan cewa yanzu shi iyalan shi ba sa nan, kuma yana so ya cire, kamar yana cikin wannan laruran da aka faɗa. Ya ce zai iya in ya bada abincin ya sake sayan kamar su tumatir, tattasai, ɗan abin da za a iya da ya kara a kai na kyautatawa. Shine malam ya ce eh, zai iya.
Alhamdulillah. اللهم اهدنا فيمن هديت، وآفنا فيمن آفيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك. اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها. اللهم تقبل منا إنك سميع الدعاء. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.
Okay, stop it.